Zai fita neman ilimi insha Allah.
Alhamdulillahi. Na ƙarshen, ko in ce dai na biyun ƙarshe malam, akwai mai fassarar tafin hannu kamar yadda aka turo mana.
To shi mai wannan hannu in Allah ya so ya yarda zai samu tsawon rai sosai a rayuwarsa.
Na'am.
Kuma mutum ne wanda yake duk abin da yake zai kan jajirce.
Na'am.
Kusan asali ma irin mutanen ne da suke shahara in dai sun mai da hankali wajen jajircewa akan duk abin da za su yi.
Na'am.
Kuma sukan zamo garkuwa ga al'umma da yawa.
Na'am.
Sukan zama masu kyauta, masu alkhairi.
Na'am.
Sannan a wannan shekaran zai riske farin ciki, alkhairai, buɗi da alkhairai da dama.
Na'am.
Akwai kuma wani malami da yake masa addu'a sosai. Sannan kuma a wannan shekaran in yana da kuɗi ya dinga sayan filaye, zai samu kuɗi sosai. Sannan kuma za su buɗe wata harka ta kasuwanci wanda za a samu kuɗi a cikinta. Sannan kuma a wa'innan lokutan harkokin kuɗi zai ta tasowa masa daga wasu garuruka ko wasu ƙasashe. Akwai dai kuɗaɗe da za su shigo masa, ma'ana dai kuɗaɗe za su shigo masa gida da waje. Zai ta samun alkhairi a wannan shekara. Sannan kuma yanzu akwai fuskantar ƙalubale na tsayawan harkoki na kuɗi. Yawwa, duk da dai yana so ya gyare-gyare da wasu abubuwa na muhalli ko wasu abubuwa dai ko wajen kasuwa, amma kuma kuɗaɗe, harkan kuɗi ya tsaya masa. To ya kwantar da hankalinsa, insha Allahu alkhairai zai buɗo, kuma a sabgoginsa yawanci mata za su dinga masa soyayya na gaske. Allah zai dinga haɗa shi da mata. Ne mata za su so shi sosai insha Allah.
Alhamdulillahi, godiya ga Allah.
Zai haifi yara shahararru.
Na'am, to baya ga wannan kenan. Sai na ƙarshe kuma shine kamar san yadda aka saba masu karɓar fa'ida suna bara kuma suna godiya, sai dai muna ƙara tunatar da duk wanda zai anshi wannan fa'ida shine akwai sadaka da ake bayarwa kamar yadda aka saba ana saka wannan sadaka. Na'am malam, bismillah.
To fa'idan mu ta yau da za mu ba da shine lallai mai son kwarjini da farin jini da ɗaukaka. Kwarjini, farin jini, ɗaukaka. To duk idan zai fita daga gidansa ya karanta Fatiha ƙafa ɗaya ya tofa a tafin hannunsa sai ya dinga shafa fuskansa. Duk yanda zai je zai ga kwarjini. Idan kasuwa zai fita zai ga cinikayya, zai ga buɗi. Idan taro zai shiga za a girmama shi.
Na'am.
Yawwa, idan wani abu zai yi ko waƙa zai yana so ta sanu.